Magana ce ta siyasa ba, a'a, magana ce ta ci gaba. Kuma muka yi mata alkawarin cewar mun yi sa'a da shi jagoran wannan tafiya na wannan mulki da ake na jam'iyyar da take mulki a yanzu da shi gwamnan kansa, dukansu suna kishin wannan tafiya 100%. Na ba da ma misalai na cewar lokacin da za a tantance 'yan takarar ciyamomin ƙananan hukumomi, abin da shi mai tantancewan jagoran tafiyar yake faɗa shine, shin bai saida mana burtali? Wannan abu yana min daɗi, shi yasa kullum nake maimaitawa. Bai dai saida mana burtali da makiyaya ba. In aka ce eh, bai sayar ba, ko kuma ga record ɗinsa ya sayar, sai a ce to koma gefe ba ka ci. Kaga bai ce wani abu na daban ba, iya wannan kawai at least mu an karrama, an girmama mu. Kuma ba magana ce ta ko dan kishin yare ko wani, a'a, magana ce ta sanin yancin bil'adama na cewar wannan matsalolin su suke kawo matsaloli da ake kashe-kashe da sauransu. Yanzu muna tare da ita hajiya, muna ta waya da ciyaman na karamar hukumar local government Bunkure, yana ta ba mu reporting abubuwan da ake, saboda an kashe mutum ɗaya da safiyar yau ɗin nan saboda rigima ta Fulani da makiyaya da ake yi, wanda kuma kowa sani ba tare da ɓata lokaci ba me yake kawo shi: cinye burtali da makiyaya. Saboda babu inda za su wuce Fulani, makiyaya ba inda za su wuce, ba inda za su je su yi kiwo. To dole suna tafiya sai sun taba. Dama dai su ma da namu irin rigimar da namu irin rashin kirki don mun sani. To amma dai wannan ya ƙara. To kaga idan har aka ce an samu mai kishi wanda zai ce in ka sai da wannan irin guraren da yake jawo rigingimu a jihar, ba kai a cikin wanda za su yi shugabanci. Wannan abu ne na yabo gaskiya ƙwarai da gaske. Kuma ba abu ne wani kishin Fulani kawai ko na yaren Fulani ko makiyaya ba, a'a, abu ne na zaman lafiya. Yanzu an ce an kashe Bahaushe misali ko manomi misali, kaga ba ci gaba bane. In kai kana gadara an taimaki Fulani ne, me yasa sai Fulani kawai? To gashi yanzu an kashe, me ya jawo kisan? Saboda an sai da burtali, saboda an sai da makiyayu, babu gurin kiwo, babu hanyar da dabbobi za su wuce. Saboda haka ba magana ce ta ko wani ya ɗauki wani sentiment ya ce ai ko dan shi ba Filatani da yake kaza ko a'a, kawai kishi ne na al'ummarsa gaba ɗaya. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske mai girma shugaba. Ba so na cika abin nan don gaskiya na riga na ce iya duk abin da za mu faɗa da alkawarin da muka yi haka yake, kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ai da ko a ba mu a rubuce ko kuma da baki, mu dai za mu je mu yi rubutu. Ba mu ne masu yi ba, amma in Allah da muna da damammaki da yawa wanda muke sa ran abin da muka nema saboda wannan kishin, in Allah da za a yi mana. Bisalam.
Ta shugabar sashen koyar da Fulfulde. Alhamdulillah, wannan bigire muke neman alfarmarka domin cewa wani abu ga wannan baki na ranka.
Ta babban bakuwa ko ita ko shugaban matasa ba mai cewa wani abu.
Ya isa ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kuma ita abokiyar aiki shugaban sassa da kuma shi mai gabatarwa wanda ke shi ne darakta na harkokin jarabawa na wannan gida. Muna yi manyan bakinmu na wannan lokaci barka da zuwa. Kun zama mana August visitors, manyan bakinmu na yau, inda dama ita mukan ɗan yi magana da ita cewar za a samu lokaci mai kawo ziyara, za a zo a gaisa. Kuma yau Allah ya yanke ya kuma ba da iko an shigo yau ɗin. Kuma na ji daɗi da musamman bayanan da kai, wanda kuma kai ma matsayinka na shugaba kai. Kuma harka ta al'ummar makiyaya ko Fulani ta kowa ce. Idan ka bi ka bi dukkan mu dai abin da ya samar da mu kenan. Kuma dole ne ya zamanto ana ba da kishin gurin, a ba da kishin harshen, a ba da kishin al'umma ɗin, sannan kuma a ga wace rawa za a taka. To, ba mu wannan dama ta riko na wannan makaranta, mun magana da ita. Akwai abubuwan da akan yi na a sabunta kwasa-kwasai na accreditation. Matsala da muka samu ta rashin cikakkun malamai a ɓangaren, inda kusan da aka fara sai da ta kai ga mun je mun riƙa arowa. FCE Kano sun daɗe suna Fulfulde, su suka assasa mana gurin, muka riƙa aro malamai. Allah ya ba da iko aka samu kuma tsayayye. Ita gashi ɗin tana gurin, tana kula da gurin, alhamdulillah, tana bakin ƙoƙari sosai a kai. Amma matsalolin da ake da su na malamai da dindindin a ɓangaren, na ɗalibai da za su zo suna ɓangaren, ya sa ɓangaren yana ɗan samun ɗan cikas kaɗan haka. Wannan shi yasa har yanzu tun da aka zo aka mana resource verification, yanzu a yi mana accreditation, ina sa ran nan da sati 3 ko 4 in Allah da kafin su zo muke ta ƙoƙarin mu ga ya za a kalli gurin shi ma ya masa accreditation.
Ka zo kuma ba ka da cikakken ɗalibai da cin malamai, sai ka samu ɗan nakasu. Amma za mu yi ƙoƙari iya iya mu in sun zo mu ga an gabatar da gurin, an gabatar da wannan rahoto na resource da aka yi mana, sannan kuma a samu wajen accreditation. Ma iya yin abin da ake kira sabata juyata. Muna da zakakurin malami ga shi can, amma na jin shi kaɗai ne, kai kaɗai da ya so shi sai ke ko?
A yanzu ba akwai Malam Yakubu da Malama Halima.
To ai kin ga duk na wucin gadi ne ina jin ko? To kuma na ji daɗin bayanin ku na za ku samu da na dindindin ɗin. Na dindindin kuma shine a ba da dama a ɗauki ma'aikaci cikakke a gurin. Hakan ne zai sa wurin ya bunƙasa. Ya bunƙasa nan gaba maimakon department ana iya cewa ma School of Fulfulde. Haka haka dai abin ya bunƙasa insha Allah. Kamar yadda take faɗa cewar shi kaɗai ne sashen da mukan gatanta duk ɗalibin da zai shiga mu ce ga ma fom ɗin an baka. Maimakon ka sai kowane ɗaya 6,500, sai a haɗa a ce ga shi an bayar. Haka kuma sai a bayar a ce ga shi ki je ki nemo mutane ki ba su. Yanzu ma da kuka zo ɗin, Allah da za mu yi ƙoƙari mu samu fama-faman nan guda 20 a baku, ya zama ku nemi yaran a samu a kawo mana su insha Allah. Haka haka za mu so hakan za mu ci gaba da gudunmuwa. Littattafai akan samar da su na ɓangaren komai akwai na Fulfulde nan. Amma yadda za a tsaya ita ma su da za su ce to ni fa kaza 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 ba kaza haka nake cewa yi haƙuri, lokaci ne zai zo ya wuce. A yi ta kwata ita akan a ɗauki malami cikakke a yi kaza. To yanayin yakan zo da wasu abubuwa na kuma in ka ce za ka ɗauki malami, na sani ka fi son ka ɗau permanent and pensioner. Kuma in ka lalaba na jiha, wataƙila ba ka samu ɗan jiha da yake da masters in wannan area ɗin ba. A ba da dama a ce a ɗauka ma matsayin kwantiragi ɗin ko a yi formalizing ɗinsa. To in kuka wuce mana gaba a wajen wannan, ai za mu so haka, za kuma mu ji daɗi gaskiya. Muna kuma godiya da ziyarar da aka kawo. Sannan duk wani abu da ake son mu yi na mu sabuntar da department ɗin, mu kyautata, Allah ya sani a shirye muke don ba da wannan dama. Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma a matsayin ka na shugaban matasa kai ma sai a jajirce a ga ya za a samu matasan cika mana gurbi. Allah ya saka da alkhairi. Allah mai da ku gida lafiya. Sani ba ɗaya ko biyu abokan aikin ko akwai mai son ya ɗan ce wani abu kafin kuma mu je mu yi hoto da ku, ce kuma jaman za a ce a sauka lafiya.
Jifa jam.
Jifa jam. Abin da ban kunya, kakanni sun iya. Shi ne Allah ya ba mu dace. Ina kuma murna, chairman, na san an yi zaɓe kwanan baya, ɗan yi kurin wajen zaɓen ma, don na ɗan ji abin da ya faru. Ina bibiyar abin. To ina maka murna, Allah ya jagora. Allah ya Ina bibiya.
Lalle kana bibiya.
Ai ina da interest ne a cikin abubuwa. Insha Allah. Ina da ko deputy ko kai ko shi deputy 102, shi na ga yana shan shayi. Ba ka bakin shayi ba. Ai deputy 102 sai kai magana sai a
Bafulatani ne.
Sai dai ba shanun.
Suna gidan gona. Suna gidan gona.
Kuma ya kamata mai da Fulatanci.
Provost Admin, Bursar, HOD, girma
Wa alaikum assalam.
Don mu gaya mun wannan magana sai na tuno lokacin ina university a Bauchi. Akwai wani Professor Muhammad Nafada. Da na shiga ciki sai zan in ya ga ban amsa ba sai ce an yi asarar. Alhamdulillah. Muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana. Kuma kamar yadda Provost ya faɗa cewa za a iya ƙoƙari wajen taimakawa shi wannan department domin ya haɓaka. Kamar yadda ita HOD tana da ƙoƙari domin cewa wannan department ɗin ya samu ainihin wannan. Allah ya mana jagora.
Amin.
Shige mana gaba.
Amin.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin. Alhamdulillah.
Idan komai ya haɓaka, zan baka fom kai ma ka cike. Eh, gaskiya ne, insha Allah.
Alhamdulillah. To muna godiya. Alhamdulillah, ban sani ba, na ga wannan baki namu da aka yi. Kuma kamar yadda mai girma shugaban kwaleji ya ce, idan mun yi addu'a za mu fita nan harabar ofishinsa, za mu yi hoto na tarihi insha Allah. So ina ganin a wannan bigire sai na ambaci mai girma Darakta Janar kuma shugaban matasa na jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, kuma sakatare na Kano Proper. Amin.
Allah ya sa zuwan ku
Ɗauki tarihin da ba a taɓa samu ba. Allah ya dafa maka, shugaba. Allah ya baka haƙurin zama da ma'aikatanka. Allah ya baka haƙurin zama da ma'aikatanka. Allah ya ƙaro mana albarka a wannan jiha. Allah dukkan wani abin Allah ya kare mu. Allah ma ga lana.